Hukumomin Amurka sun alamta ganawa tsakanin Shugaba Trump da Kim Jong-un na Koriya ta Arewa. Ƙasashen Pakistan da Afghanistan za su tattauna kan rikicinsu a Qatar. Mutane da dama sun jikkata yayin bankwana da gawar Raila Odinga. Jami'an gwamnatin Trump na tattaunawa a ɓoye kan yiwuwar gudanar da wata ganawa tsakanin Donald Trump da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un yayin ziyarar da ake sa ran shugaban na Amurka zai kai Asiya. Gidan talabijin na CNN ya rawaito a ranar Asabar cewa wasu majiyoyi da ke da masaniya game da lamarin su ne suka tabbatar mata da yiwuwar ganawar. Rahoton ya ce har yanzu jami'an ba su fara shirye-shiryen tafiya ko yin hulɗa ta kai tsaye da Pyongyang ba, kuma Koriya ta Arewa ta ki amincewa da ƙoƙarin tuntuɓar da Trump ya yi tun farkon shekarar nan don a gana. A watan Agusta Trump ya nuna sha'awar ganawa da shugaban Koriya ta Arewa bayan ya karɓi bakoncin shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung a fadar White House a karon farko. Kamfanin dillancin labarai na Reuters zai bai samu tabbacin wannan labarin ba kai tsaye daga hukumomin Amurka, kuma fadar White House ba ta yi ƙarin bayani ba. Isra'ila ta mayar da gawarwakin Falasɗinawa 15 zuwa zirin Gaza a ranar Asabar, wadda hakan ya kai adadin waɗanda aka mayar gaba ɗaya zuwa 135 a cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza. A ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya shiga tsakani, Isra'ila za ta mayar da gawarwakin Falasɗinawa 15 kan kowace gawar ɗan Isra'ila da aka mayar da ita. A daren Juma'a Hamas ta miƙa gawar wani ɗan Isra'ila wanda a baya ke hannunta. Tun bayan fara tsagaita wutar, Hamas ta mayar da gawarwakin 'yan Isra'ila tara da kuma wani ɗalibi ɗan ƙasar Nepal. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce wasu daga cikin gawarwakin da aka mayar mata da su a ranar Asabar suna ɗauke da alamun cin zarafi da cutarwa irin su tabon duka a jiki da ɗaure hannaye da dai sauransu. Wata gobara ta tashi a sashen ajiyar kayayyaki na filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Hazrat Shahjalal da ke Dhaka, babban birnin Bangladesh, a yau Asabar. Gobarar ta tilasta dakatar da dukkan tashi da saukar jirage, kamar yadda jaridar The Daily Star ta rawaito. Rahoton nata ya ƙara da cewa Talha bin Sazim ko kuma Zasim, jami'in hukumar kashe gobara da kare fararen hula, ya tabbatar da cewa rukunoni 36 na jami'an kashe gobara sun yi aiki a wajen kashe wutar da ta tashi. Mai magana da 'yan hukumar filin jirgin saman ya ce babu abin da ya samu dukkan jiragen da ke filin jirgin, kuma za a ci gaba da sanar da mutane hali da ake ciki. Kamfanin dillancin labarai na Reuters dai bai samu tabbacin labarin ba kawo yanzu. To labaran nan kuma na zuwa muku ne daga DW Hausa. Jami'an Pakistan da Afghanistan sun shirya ganawa a Qatar a ranar Asabar, kwana guda bayan da Pakistan ta kaddamar da hare-haren sama da suka kashe akalla mutane 10 a Afghanistan. Pakistan ta bayyana wato wani hari da Afghanistan ta kai mata tun da farko da halaka sojinta ɗaya a matsayin aikin ta da ƙayar baya daga ƙungiya mai alaƙa da Taliban. A ranar Juma'a ce kuma Kabul ta zargi Islamabad da saɓa yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, wadda ta dakatar da rikicin makonni da ya sanadiyar mutuwar sojoji da fararen hula a ɓangarorin biyu. Ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta ce taron zai mai da hankali ne kan matakan gaggawa don kawo ƙarshen ta'addancin da ke shigowa daga Afghanistan zuwa Pakistan da kuma dawo da zaman lafiya a kan iyakar ƙasashen biyu, kamar yadda ta bayyana a wata sanarwa. Tashar talabijin ta gwamnati ta rawaito cewa ministan tsaro Khawaja Asif da shugaban leƙen asiri Janar Asim Malik Suna suna cikin tawagar Pakistan da ta isa birnin Doha. Ita ma ma'aikatar tsaro ta Taliban ta tabbatar a shafin X cewa wata tawaga ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro Muhammad Yaqub ta isa babban birnin Qatar. Ɗaruruwan masu zaman makoki sun jikkata a ranar Asabar yayin bankwana da gawar madugun adawar Kenya Raila Odinga. Turmutsutsin ya auku ne bayan da jama'a suka riƙa tuttuɗa zuwa wajen tarbar gawar tasa. Akwai waɗanda suka ji rauni sosai kuma an garzaya da su asibiti, kamar yadda wani jami'in ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Kenya ya shaidawa Reuters. Wani ganau ya ce ya ga wasu daga cikin waɗanda suka ji rauni suna karɓar jinya a wurin zaman makokin da ake cikin wato da a cikin birnin Kisumu na yammacin Kenya. Kisumu dai shine birni da ya kasance cibiyar Odinga wadda ya fito daga can. Wata jarida mai suna The Standard ta wallafa a shafinta na X cewa ɗaruruwan mutane ne suka ji rauni. Odinga, wanda ya shafe shekaru masu yawa yana taka rawa a siyasar Kenya, ya kasance tsohon ɗan gwagwarmaya kuma ɗan takarar shugaban ƙasar har sau biyar ba tare da ya samu nasara ba. To masu sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai shirye-shiryenmu na ciniki da masana'antu da ku shiga club da amsoshin takardunku da kuma wasiƙun masu sauraro.
DW ciniki da masana'antu.
Shirin ciniki da masana'antu na wannan makon zai duba yadda kasuwancin makamashin samun wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana wanda aka fi sani da sola, da jama'a da kamfanoni da masana'antu a yanzu ke karkata akalarsu ga ita domin samun isasshen wutar lantarki. Hakan na da nasaba da rashin wadatuwar wutar da kamfanoni a Najeriya ke rarrabawa. Shin ya kasuwancin sola yake a yanzu, wace riba ake kirgawa, musamman ma da saka sola ke ci gaba da samun karbuwa? Sunana Fauziya Dauda, nake muku lale marhaban a cikin shirin.
Dan suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala.
To madalla, a Najeriya akalla kashi 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar na fama da matsalar rashin wutar lantarki. A wasu yankunan wutar na zuwa ne daga wani lokaci zuwa wani lokaci, yayin da wasu yankunan kuma kwata-kwata ba sa samu. Ko baya ga matsalar rashin wadatuwar lantarki, tsadan man fetur ya sanya mutane fara ƙauracewa amfani da janareta, inda suke karkata akalarsu zuwa ga samun wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana wato sola. Inda ake amfani da wani faifai da ake ɗora shi a saman rufin kwanon gida, kuma yake cajin batara domin samun wutar lantarki. A yanzu dai kasuwar sola na daga cikin kasuwancin da ke bunƙasa a ƙasar. Wani rahoto na All on Energy Access Nigeria ya yi nuni da cewa a cikin shekaru 3 da suka gabata an samu ƙaruwar adadin waɗanda suke saka sola a gidajensu da kuma wuraren sana'a. Abu Sarauta na da kamfanin sayar da kayan sola, ya bayyana mana abin da ya ja hankalinsa ya fara wannan sana'ar.
Duka al'amura da ake aiwatarwa na yau da gobe, ala Allah na kasuwanci ko na zamantakewa na gida, galibin su ana amfani ne da wutan NEPA. Kuma mu a nan Najeriya muna da ƙarancin matsala na ƙarancin samun ita wuta ɗin. So wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na yanke shawarar shiga ita wannan harka ta sola. Eh, kasuwan sola alhamdulillah, tun lokacin da kafin ma mu fara da bayan mun fara har zuwa yanzu, kasuwan ta yana tafiya alhamdulillah.
To amma shin akwai wani adadin kuɗi ne da mutum yake buƙata idan yana so ya fara wannan kasuwancin na sayar da kayan sola?
Duk wani sana'a da mutum zai yi, ba wai sola ba, ba ni da ra'ayin cewar dole sai mutum ya mallaki jarin da ya kai kaza. Abin da yake hannunka da shi zaka fara abin da kake so ka fara. Abin da yake hannunka, komin yadda kake ganin shi kaɗan mai yawa ne, ka fara da abin da kake da shi. In ma ba ka da kuɗi a hannunka, farko ka fara neman ilimi, ka yi ilimin sana'ar. In kana da ilimin sana'ar, kamar ma kuɗi sun zo ne in Allah ya yarda. Sannan kuma jari ya fara da abin da yake hannun shi. In ma babu, to wannan ilimin zai ba shi aiki, aikin kuma zai ba shi kuɗi, kuɗin zai tattala su zama mai jari a gaba.
Kasuwancin sola ya buɗe sabbin damarmaki ga matasa da ma 'yan kasuwa. Wasu kan fara sayar da kayan kama daga faifai zuwa ga batira da kuma sauran kayan haɗawa wajen samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana. Abubakar Saddiq Ibrahim Aliyu na kamfanin Pure Group Global Ventures da ke sana'ar haɗa sola a gidajen mutane da ma masana'antu. A cewarsa sana'ar suna samun karɓuwa ne sakamakon yadda mutane suka dawo daga rakiyar waɗannan kamfanoni da ke rarraba hasken wutar lantarki a Najeriya, ko da kuwa ga yankunan da suke samun tsayayyar wutar lantarki daga wajensu.
Kasuwancin sola yanzu gaskiya kasuwanci ne da yake tafiya yana haɓaka, saboda mutane sun raja a kan sola ne ba don komai ba saboda rashin tsayayyen wutar lantarki a ƙasa. Inda tsaye in kuma wutar lantarkin ma kana da ita yankin da kake kana da ita tsayayya, kuɗinta ba ka iya biya. In ma ka iya biya, kullum ranka ɓace ke, za ka kaman kuna rabi da rabi ne da kai da cikinka. Saboda wutar lantarkin tana zuwa da tsada in ma kana da wutar tun awa 24 a tsaye. So za ga mutane suna lissafa cewa da mutum ya ɗauki Ya dinga biyan kuɗin wutan da bayi da ita tsayayya, to gara ya ɗauki kuɗin nefan da zai biya na shekara ɗaya ko shekara ɗaya da rabi ya haɗa sola lokaci ɗaya a gidansa. To za ki ga ya samu biyan buƙatan wuta awa 24 a tsaye. Abubuwan ma dai mafi a alawa da suka fi kasuwanci da wuta da ta danganci wuta lantarki, suna buƙatar wuta tsayayya, to za su sa sola ɗin samu biyan buƙata.
Ko ga waɗanda suke saka solar a gidajensu da ma wuraren sana'a, sun bayyana mana yadda rayuwarsu ta sauya a yanzu.
Sunana Zainab Muhammad Kasim. To gaskiya a yanda dai solar Allah ya kawo mana ita wannan zamanin, sai in ce gaskiya mafi yawancin amfanin ta ma ya fi wutan NEPA. Saboda ita a duk lokacin da in dai ta samu wannan hasken rana da ake buƙata, za ta ba da abin da ake so ba tare da an sha wahala ba. Ita kuma wannan sola za ka yi amfani da ita ta hanyoyi na sauƙi, kamar misali cajin waya, kallo, guga da makamantansu.
Sunana Ismail S. Kallo. Eh, ina amfani da generator ne. To kusan zan iya cewa sai na yi wani tunani na ga tunda duniyar ta canza, bai kamata a ce in tsaya a wuri ɗaya ba. Tunanina ya rabu biyu, in tsaya a generator ne ko sola. Sai na ga na ce bari in gwada sola. Ina jarraba sola sai na ga ashe a lokacin baya wahala nake yi. Lalle gaskiya sola ta fi sauƙi, sannan kuma ta fi mana abin da muke so cikin sauƙi, wadda kuma ta fi kawo riba sola. Sola ta fi kawo mana komai, don saboda a lokacin za ka tashi in ma baka da ko sisi, kamar yanzu ya zama sola ta zama kamar a ce aiki da jini ne. Wanda yake da aiki da lafiyar shi kaga yafi wanda zai je ya siyo kaya ya ce ya kasa yana jira.
Shigo da kayan sola daga ƙasashen waje na ƙara bunƙasa a Najeriya, inda a watan Yunin wannan shekarar ƙasar ta zama ƙasa ta biyu a nahiyar Afirka da ta fi shigo da faifan da ke amfani da hasken rana wajen samar da wutar lantarki, wato solar panels. To sai dai kuma Sadiq ya fayyace mana ingancin kayan.
Duka kayan sola da na sani ana kawo su ne daga waje, amma akwai wanda ake kerawa a nan ɗin. Wanda ake kerawa a nan ɗin ba mu cika samun masu kyau ba, saboda kayan da ake siyowa a kera a nan ɗin ba kaya ba ne masu inganci original. Za ki ga in ɗan Najeriya zai je kamar misali China yanzu ya ce a yi mai wata inverter, zai iya ba da brand ɗin shi ya sa a mai kamfanin shi da sunan shi da komai, amma me za a rage mata quality, wanda in ka zo cikin shekara ɗaya, biyu, uku ta lalace, dole ka ƙara canza wata. To kuma ka yi amfani da wancan ka ji daɗi shekara ɗaya, biyu, ai ita za a ƙara nema. To duk wa'innan yana cikin kamar me ake cewa harka ta kasuwanci ga 'yan Najeriya ke yi.
A yanzu dai jama'a na ganewa wannan sabon hanya ta samar da makamashi, musamman da Najeriya ke daga cikin ƙasashen da ke da albarkar hasken rana. Sai dai babban ƙalubale da wannan sana'a ke fuskanta a yanzu shine yadda kowa ke mata haye, kamar yadda Abu Sarauta ya bayyana.
Ƙalubale mafi girma da za a ce ana fuskanta shine rashin ƙwararru wanda suke ba su da ƙwarewa ɓangaren installers ɗin. Ana yawan samun ƙorafi daga masu haɗawa ɗin da yawa. Masu haɗawa ɗin gaskiya ba su da ilimin haɗa ita solar ɗin. Wasu ba aikinsu ba ne ba, sukan shigo su ce za su iya su yi. To in aka yi a irin wannan, za ka ga mutane suna kuka da cewar sun yi ɗin amma buƙatunsu bai biya ba.
Ko su ma ga ƙwararru da ke aikin haɗa sola sun koka kan irin wannan matsalar.
Mu ma'aikatan da muke zuwa wani zubin mu sai kaya ɗaya biyu mu aje, mu zo mu saida, mu zo mu yi amfani da mu haɗa wa mutane a gidansu. To ƙalubalen da muka fuskanta shine gaskiya al'amari yanzu aikin sola ya lalace, da kowa ya taso da ya gama sakandiri da ya gama diploma ai ya iya sola, wanda field ne wanda bayi da ƙarshe, sai dai kai iyayenka kawai ka bari. Field ne wanda kullum koya kake, kullum ƙara ilimi kake yi, kullum kullum koya ake. To sai kiga an samu kwak yaro ya je ya yi aiki, ya zo aiki ya lalace, aiki ya lalace, ku za a dinga kira a gyara. Sai ka samu aiki 10, 11, 12, 13, duka matsala ne. In ka je za ka gyaran gaba ɗaya aikin ma tun daga inda aka yi shi ma kuskure aka yi shi.
To amma Sadiq, shin wace irin riba ce ke tattare da wannan sana'a taku?
So ni a ɓangare na ina samun riba biyu a wurin aikin sola. Ina samun riba ta kuɗi, in na gama za a biya na matsayina na ma'aikaci mai yin aiki a biya shi. Na biyu kuma wanda na yi ma aikin in har ya bi abin da nake ci na ce mai, to in Allah yadda na tabbatar in ya ji wani zai haɗa sola zai ce mai ka nemi wani. In suka ma aiki zaka ji daɗi, da ni ma sun mun na ji daɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin riba da ni nake samu a aikin sola, kuma tana ƙara haɗa ni da mutanen arziki, mutanen kirki.
Sannu a hankali dai wannan ɓangare na kasuwancin sola na daɗa bunƙasa. Masu sauraro, da haka kuma zan yi sallama da ku a cikin shirin ciniki da masana'antu na wannan lokacin. A madadin abokan aiki da suka tallafa shirin har ya kammala ya zo gare ku, suna na Fauziya Dauda da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Masu sauraronmu, jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirin hada-hada. Wanda shiri ne ke mayar da hankali akan hada-hadar kasuwanci na duniya, musamman a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. A wannan karon Mubarak Aliyu Sabo Yaro ne daga nan Yola, fadar gwamnatin jihar Adamawa, nake riƙe da linzamin shirin. To, shirin hada-hadar na wannan karon ya yada zango ne a kasuwar mata da ke a Sangere Bode a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a nan jihar Adamawa. Inda wannan kasuwar mata ne ke baje kolin kayayyakin da suke saya da kuma sayarwa. Al'umma da dama ne da ke a ciki da ma kewayen birnin Yola suke zuwa domin shiga wannan kasuwar. Hakan ne ma ya sa muka tattauna da shugabar mata da ke jagorantar wannan kasuwar, inda ta fara bayyana mana sunanta da kuma yadda suke gudanar da kasuwancin.
Suna na Queen Ayuba, ni ne woman leader na kasuwan mata. Kuma kasuwan mu na zaka ji abu da tsada, amma ka zo kasuwan mata kome yana da sauƙi a wurin mu gaskiya, alhamdulillah. Ba mu da tsadan kaya a kasuwa nan.
To, ya batun tsaro haka a wannan kasuwar naku?
Idan ka zo da wani manufan a kasuwan nan, Allah da Allah zai tona asirinka. Don karan kai nan da kika ganda yar uwa nan, satin da ya wuce mun kama wace mace ta sa ta katon magi biyar. A nan muka kama ta, mun kai ta wajen yan banga, an yi mata hukunci. Duk mutum da ya zo da wani mugun nufi a kasuwar mata ka, Allah yana tona asirinsa. Gaskiya saroka mun gode wa Allah.
Duk da cewa a yanzu dai maza sun fara shiga wannan kasuwar, suna ɗan gudanar da hada-hadansu na kasuwanci, musamman ayyukan ƙarfi cikin wannan kasuwar na ɗaga buhuna da madako da kuma sayar da wasu kayayyakin. Amma matan ne suke da rinjaye wajen gudanar da al'amuran kasuwanci, kamar yadda wannan matar da take saya da sayarwa a cikin wannan kasuwar ta bayyana.
Sunana Mama yan biyu ne. Na kawo kaya ne, nima na kawo talla na in siyar. Don bisa da nima in na tashi na siyar nawa in sara in kai gida. To, ciniki sa'a ne. Wata rana ki yi ciniki, wata rana ba ki yi ciniki ba. Amma dai ba ki koma empty ba. Dan wata rana ki samu abu mai araha ki siya ki tafi. Misali iri na daga Kurmi na zo. Yanzu kaya ne na kawo irin kayan su Maiduguri. To a nan babu, yanzu na tashi na siyar a nan sai in sara kayan miya na, ni ma in je in sarowa masu kayan miya. In sun ban kuɗi ni kuma in tura wa Maiduguri kuɗin a kawo mun kayan. Sanadin da nake zuwa in ci kasuwa.
A lokuta da dama dai mata da suke hada-hadar kasuwanci a cikin wannan kasuwar suna fama da matsaloli da ya shafi rashin jari, wanda kuma hakan ke tilasta su karɓan bashi. Wannan mutumin na ɗaya daga cikin masu baiwa waɗannan mata bashi domin gudanar da al'amuran kasuwancinsu, musamman a ranar da kasuwar ta fi ci, ranar Laraba.
Assalamu alaikum warahmatullahi, ni ne AA kasuwan buhurin Dabaru. Wannan abu ne wanda ya kamata a tallafa mata. Akwai wanda mazajen su rasu, bayan da za a taimake su sai sun zo kuma da garanton su wanda za a bata ko shinkafa ta guma ko masara ko hatsi, duka za a taimake su. Amma matsala abu ɗaya ke faruwa, za ka iya taimakon su wasu kuma bayan ka taimake su kuma su gudu. To kaga mace in ba garanto dan ka bata kaya ta tafi, kaga ba alkhairi ba ne. Amma in akwai garanto ka bata kaya, ba inda za ta je, za a riga a bata kaya.
Akwai ɗimbin mata da suka saba zuwa domin cin wannan kasuwar. Wannan matan na ɗaya daga cikin masu zuwa yin sari a wannan kasuwar, ga kuma abun da ta shaida.
Paulina Simon. Gaskiya kasuwan yana da cin gaba sosai, ga abubuwa gaba ɗaya a kasuwan nan, ga jama'a ana saya da sayarwa. Masu saya in ka zo duk abin da ka tambaya akwai rangwame. Na zo sayan kayan miya, kayan kulle-kulle ne, wake da su manja da kuka da su daddawa. Duk sati ina zuwa ina sayan kaya.
Mata dai da suka jima suna fafutuka domin kira ga 'yan uwansu zo su shiga harkokin kasuwanci a dama da su, irin su Malama Fatima Aliyu, ta yaba da irin wannan hubbasawa da matan ke yi, wanda ta ce abu ne mai kyawu da suka daɗe suna kira Domin matan su shigo a dama da su.
Gaskiya harkokin kasuwanci dai yana da kyau a wurin mata. Hasali ma yanzu da suka samu kasuwa aka ce takamamme namu na mata ne. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, gaskiya ya yi kyau kuma mata suna samun amfanuwa a wannan kasuwa.
To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a wannan lokaci, sai a tara a wani jikon idan mai duka ya kai mu. Yanzu kan a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku daga birnin Yola, fadar gwamnatin jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo Yaro ke cewa na barku lafiya.